Alhaji Isa Tafi da Mafindi, kai a matsayinka na masanin tattalin arziki, ya kake kallon wannan shiri na Dangote?
Abin da Dangote ya yi shine dama ya kamata a yi wanda ba a yi ba. Dama tun fil asal, tun asali abin da ya sa refinery na Najeriya ba su yi aiki ba kenan. Saboda wasu sun kirkiro wata hanya na yadda za a baiwa refinery mai su gyara, sannan a ba wasu license zo su aji a tank farm, tank farm. Ana ba mutane license suna ɗauka a treloli suna yawo da shi ko ina a ƙasa. Amma Dangote kuma ya yi wannan a raba siminti, ya yi daidai. Ya yi kofi daga Coca-Cola, wacce take yin Coca-Cola ko ina a wuri ɗaya a Najeriya, take raba kowane lungu da kwanan Najeriya. Don haka yau Dangote ya kashe biliyon 21 na dola a yin refinery. Ya kyauta da ya shirya zai kai mai a farashi ɗaya daga Lekki har Maiduguri, a farashi ɗaya daga Lekki har Sokoto. Sauran nauyin yadda zai ɗauki nauyin tirelolinsa shi ya sani. Kuma ya sauwake wa mutane da za su kafa independent marketers ta sai da mai. Don yanzu kafin ka yi filling station sai kana da trailer huɗu. Yau kuma sayan trailer ɗaya ba zai yiwu ba, don trailer ɗaya kai miliyan 160. Ba zai ma sayo ba. Don haka ɗauke Dangote ya sauwaka wannan, ya sauwake wa talaka wannan.
To me yasa su manyan dillalan suke adawa da wannan shiri?
Ai tun da ake taka kafan mutum bai sani ba, na farko aka taka kafan azzaluman mai kenan. Abin da ya saura kawai shine gwamnatin tarayya ma ta kyautata ta san baril nawa ne aka tona a rijiyar mai, wanne ne aka kai a jirgin ruwa da ke kai ƙasa waje. Mun ɗinke kurungun sata a gidan mai.
Kana ganin talakan Najeriya zai amfana da wannan shiri kenan?
Ai dama talaka ne aka ɗauki nauyinsa. Don yanzu idan mai an sawa mutum a tank farm, a trailer Alhaji Ahmadu ko Peter ko Joseph ko Ayodele, zai ce ya tafi Maiduguri sai ya wuce har N'Djamena. Amma tankin Dangote ya ɗauki mai, ya ɗauki CNG. In ka je Maiduguri ba wanda zai baka CNG ka shiga Nijar ko Kamaru. Kuma duk tankin da ya ɗauki man Dangote yana ana ganin sa har duk inda ya tashi ya je ya sauka. Kuma tankin motar Dangote nan ko ya faɗi ya yi birgima, man nan ba zai zuba ba. Don haka komai lafiya lau, mai kaya mai mota. Talaka kuma ya sha daidai farashinsa. In an ce mai 840 a Lagos, 840 za ka saya a Kano, a Maiduguri, a Abuja. Sauran yadda Dangote ya gudanar da motocinsa wannan shi ya sani, ba ruwan talaka ce.
A taƙaice wannan sakin mara ne ga talakan Najeriya.
A yau ne ma talaka ya san ana hudan mai. Duk subsidy is gone. Yanzu ne talaka zai ga fa'ida a gabansa.
To kana ganin gwamnati tana da rawar da za ta taka wajen ganin cewa ba a yi wa shi wannan shiri na Dangote zagon ƙasa ba?
In kai zagon ƙasa idan za ka Dangote yana sayan mai a Najeriya ne, yana kawo masa daga ƙasar waje ya gera. Ko ya riga kafa wannan refinery. Kashi 60 daga cikin ɗari na man da yake gerawa a refinery yana saye daga waje ne, ba man Najeriya ba ne. Kuma kasuwancin sa yake yi. Wa ya taɓa tauye hannun kasuwa saboda bin buƙatar kasa?
Sa Alhaji Isa Tafi da Mafindi, mun gode sosai da wannan bayani da kai mana.
Ya yi kyau.